Yawa, kuma kun san matsalan tafiyar mu shine mu ba yaran kowa ba ne. Ba mu ɗauka yadda ba na ɗaukan saikula daga wajen wani malami, ya kamata ɗaukan saikula daga wajen ɗalibai. Duk abin da na faɗa ka ce ba ra'ayinka ba ne, ka karɓa da haƙuri. Yawa, shine kai ba za ka bani saikula ba, kamar yadda ba malamin da ya bani saikula, da haka kai ma ba zan karɓa daga wajenka ba. In ka ji bai maka ba, kawai shikenan, sai ka karɓa da haƙuri, shine kawai. Ni ma akwai ran da ni ma abun bayi mun, amma dole ne haka nake faɗa. Eh, haka ne yayi malam, sunnan kenan, shine Allah ya samu dace. So saboda haka wala Allah as-sami'u ne. Malam ya ce famana'ahum khawfu sayf min idharihim nafi dhalik, sai yan bid'an nan tsoron takobi hana su bayyana haka. Wa hadha innama akhazu an ahli zanadiqa, sun ɗauki wannan aqida ne daga zandaka wa ta'til da kuma masu jujjuyawa. Lianna zanadiqa kana kasirun minhum, domin zanadiqa daga da yawa daga cikin su suna cewa inna Allaha laysa bialimin, Allah ba masani ba ne, subhanallah, wala qadirin, bai da iko, wala hayyin, ba rayi ba ne, wala sami'in, ba mai ji ba ne, wala basirin, kuma ba mai gani ba ne. Falam taqdir al mu'tazila an tafsaha bidhalika fa'atat bi ma'anahu. Mu'tazilayawa da jahama ba su samu damar su fito da wannan afili ba, sai suka zo da irin ma'anansa. Sadisan, abu na shida, min asbabi dalalihim, yana cikin sababin batan su, ta'assuruhum bil milal wa diyanat, tasirantuwa da suka yi da wasu addinai na gefe wanda suke wato ainihin albatila na bata. Wa sayati kalamu an hadha sabab fil mabasir rabi, ya ce wannan bayanin zai zo mana a mene, a mabasa na huɗu insha Allah. An gane wannan? Wannan kenan. Al mabasir rabi ya ce asadul milal wa diyanat ala al Jahm ibn Safwan, gurbin da wato ainihin Jahm bin Safwan ya samu daga wasu addinai na daban. Zakara ahlul ilmi anna al-qawl al-Jahm masdaran qadiman, lalle maganganun da Jahm yake yi asali tushe yake da shi na da. An gane? Wa annahu imtidadun li dalalatin sabiqa, abu ne wanda ya ja yayi faɗi daga al'umman da suka gabata. Jaddada hawa hayaha, shi ya kawo ta, ya daga ta, ya jaddada ta fil umma, a cikin al'umma, kamar yadda Shehu Tijani ya dawo da tsafe-tsafe a cikin addini bayan sun kwanta. Wa qala Sheikhul Islam rahimahullah, Shehu Salih rahimahullah ta'ala yana faɗa an qauli Jaham fi inkarihi wujud ma la yahissu, lokacin da yake inkari akan ba a yadda ba imani da abin da ba a taba shi. Yace wa hadha alladhi qalahu fi qawli as-sabi'iyya, ya faɗa ne akan maganganun falasifa as-sabi'iyya wanda suke ganin ba Allah, tunda ba a taba Allah to babu shi. Al-masha'ina, wanda su ake kira suna al-masha'in. Summa zakara annahu akhadha bid'atahu an al-Ja'd bin Safwan, Ja'd bin Dirham kai, ya ɗauki ilimin sa ne daga Ja'd bin Dirham, wa annahu min ahli al-Haran, shi kuma Ja'd daga Haran yake. Wa kana Haran izzaka darus sabi'iyya, su kuma ita ce can ne gidan addinin sabi'iyya, masu addinin ba Allah, al-falasifa al-baqina, wanda suke falasifa na wancan lokacin, ala millati salafihim, wanda suka kama addinin magabatansu, a ada'u Ibrahim al-Khalil, abokan gaban Annabi Ibrahim. Fa inna Ibrahim kana minhum wa da'ahum ila al-hanifiyya, Annabi Ibrahim yana cikin su, sai addu'a zuwa, sai kira su zuwa ga addini na ƙwarai. Wa kana min qissatihi ma zakara Allah fi kitabi, yana cikin kissansu da Allah ya faɗa cikin littafinsa. Su ne waɗanda suka zo, wa idh qala Ibrahim li abihi adara tattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa yakuna minal muqinin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi hadha afala hadha afala, kuwa zuwa ƙarshen aya. To wannan shine. Wa qala, ya ce wa hadha al-qawlu alladhi huwa qawlu al-galiya an-nufat mene lil asma'il haqiqa, wannan ita ce magana wacce take tabbatacciya na masu kore siffan Allah da sunayensa na haƙiƙa. Huwa qaulul qaramita al-batiniyya, sun ciro wannan ne daga aqidan qaramita al-batiniyya, wa man sabaqahum, da wanda suka gabace su, min ikhwanihim as-sabi'iyya al-falasifa, wanda suka gabace su daga cikin mene, falasifa as-sabi'iyya. Kama anna al-Jahm qad ta'assara bis-sumaniyya, kamar yadda Jahm ya tasirantu da sumaniya, wa hum ta'ifatun min ad-dahariyya, su kuma tawaga ne daga cikin tawagan dahariya, yan zamani, alladhina attalun makhluqati an khaliqiha, wanda suke ganin halittu ba su da alaka da Allah wajen sa su wani abu ko hana su, su kuma gida su kenan, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Wa amma ta'assuru Jahm bil yahudi, amma Jaham ya tasirantu da Yahudawa ne, almunharifina almubaddilina, masu juyawa masu canjawa. Fa huwa min jihati annahu akhadha anil Ja'ad, saboda ilimin da ya ɗauka wajen Ja'ad. Saboda haka kai hattara, in akwai malami zindiki da yake koyarwa, karka ce a barin je in koyi na hawa wajen sa, daga nan zai soka maka mummunar aqida, ka kiyayi kanka. An gane? Shi yasa wani bugegge da na fito ina magana kan cewa an samu wani malami dan bid'a ya buɗe wata jami'a ta me, ta mata. An Amma jagora ne cikin jagororin malaman biɗa. Ina magana kan cewa ahlus sunna su kiyaye 'ya'yansu kai 'ya'yansu can. Wai yake cewa wai karatun boko ne zalla za a yi, menene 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 a ciki. Kai da yake toshashe ne, shi yasa baka sani ba. Ka san manufan gina makaranta? Duk wata makaranta ana gina ta ne a cikin ƙasa domin isar da hadafin ƙasar. Kazalika duk wani wanda ya gina makaranta, manufarsa yake so ya isar. Saboda haka dole sai an koya maka addinin Inyasi a ciki, sai an isar maka da addinin Tijjani a ciki. Ka kiyaye kai 'yarka kawai, malam. Shine gaskiyar magana, shine kawai gaskiyar magana. Yawwa, ya gina jami'a, ya gina jami'a, marmaro da kwarkwaro ire-irensa su kai, amma banda irin mu. Yawa, nan babu mu. Kuma sannan muka ce ƙalubale ne da kungiyoyi gaba ɗaya. An shekara sama da 10 ana tara kuɗi, har yanzu shiru, ba a gina ba. Mun faɗa kuma za mu sake faɗa, a gyara. Shine an nemi kuɗi, an nema, an nema, an yi gidauniya, an yi gidauniya, an yi gidauniya. Yawa, Alhaji Aminu Ɗan Tata, Allah ya masa rahama, shi ma ya bada gidauniyarsa akan a gina jami'a. Har yanzu ko faculty ɗaya ba a fara karatu a ciki ba. Me zai hana a ciro kuɗin asusun ƙungiya a buɗe ko faculty uku su fara mana? Ku fara medicine da pharmacy da engineering da sauransu, ku fara wajen. A fara, ‘'ya'yanmu su fara karatu, kuma a sassauta kuɗin makaranta, ɗan talaka ya shiga. Ya babu yanda za a je a nemo kuɗi a wajen masu kuɗi da sunan addini, a zo a gina makaranta, kuma a zo ɗan talaka a zambaɗa kuɗin da ɗan talaka ba zai iya karatu ba. Nan ne muke cewa ba daidai bane wannan, kuma ba za mu fasa faɗan ba daidai bane. Wa in zahabta ila sama'i sabi'atun, ka je ka sama ta bakwai ka dawo, sai mun ce ba daidai kake yi ba. Yawa, sadaka ƙungiya ta gyara kawai in ba ta son harshen mu. In ba ta son harshen mu mu dinga magana, ta gyara. A sassauta. Akwai makarantar ƙungiya da health a garin nan, amma 'ya'yan talaka ba sa iya karatu a ciki saboda kuɗin yayi yawa, yayi yawa. Yawa, 100,000 nawa suke biya yanzu? Duk semester ɗaya ₦100,000. Malam, haba malam. Na gwamnatin ma, na wasu private ma, akwai wata private da aka buɗe a garin nan bai kai 100,000 ba, ₦60,000 da wani abu suke biya. Suna nan a wajen Federal Locus. Nasu bai kai ba, bai kai 100,000 ba nasu. Ha, to saboda haka gashi nan ma ina tsammanin Climax ma nan sun buɗe ai. Ai tsammanin su ma registration su ya kai ₦100,000 ba. Amma ce makaranta an yi gidauniya, an tara kuɗin al'umma, an gina ta, 'ya'yan talakawa da marayu ba sa iya karatu a ciki. Ina rananta? Ba kuɗin registration bane? To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. So dai abin da muke faɗa shine jagororin ƙungiya a ji tsoron Allah, a sassauta kuɗaɗen makarantun inda za a iya. Idan kana son ka zambaɗa kuɗi yadda ka ga dama, to kada ka kuskura ka yi gidauniya ka nemi kuɗi a hannun mutane. Ka je ka nemo da kuɗin zufanka, ka sai da gidanka, ka gina makaranta, sai ka zo ka saka miliyan 1 a shekara. A nan ba mu ce maka komi. Misalin ka kamar misalin mai ihtikar ne. Yanzu mutumin da ya je talakawa suka yi noma, ya je ya saye, ya zo ya ɓoye domin ya yi tsada ya sayar, itikari ne. Manzo Allah ya ce la'anallahu al-muhtakir ko mal'unun man hitakara. Allah ya tsine ma mai itikari. Amma inda zai je ya yi noma, sai ya noma buhu 5,000, sai ya zo ya ajiye abinsa, ina ruwan shari'a da shi? Ka ji ko? Yawwa, shari'a ba ruwanta da ta ce wai ka ajiye buhu 5,000, kai ka noma abinka. Amma yanzu ka je ka sayo 5,000 buhu, ka zo ka ɓoye shi a so dan yayi tsada, kai tsinanne ne a shari'a. To dan yasa ƙungiya, jagororin ƙungiya ba za su dinga sai da gidajensu da kaddarorinsu suna gina makarantu ba dan su zamba da kuɗi yadda suke so. Sai a zo a tara masu kuɗin gari, a tara shugabanni, a tara sanatoci da suke wakiltar mu, a tsotsi jinin jikinmu da ruwan jikinmu da dukiyarmu a gina wajen, kuma mu kasa sa 'ya'yanmu a ciki. Ina fatan sallah da ake tattarawa, ina suke? Da su za a sayar a gina makarantan, kuma 'ya'yanmu su kasa karatu a ciki. Kai, akwai wanda yake kokawa, yake cewa safa wata yarinya take matsayin ya a wajensa, tara ba tana karatu a nan daga cikin makarantun da ake biya din na ƙungiya da aka yi mene, gidauniya aka mene, aka gina. Tana karatu bata gama ba, babanta ya rasu. Ƙarshe an kasa biyan kuɗin makarantar, wallahi karatun bari ta yi. To ina amfanin irin wannan? A ce makaranta an gina shi da kuɗin al'umma, amma al'umman ba za su iya karatu a ciki ba idan ba su da kuɗin ciko.
Ya kamata ce marayu an ɗauki nauyin su ne, kyauta ne, kyauta ne. Allah ya sawake. To saboda haka dole ne mu faɗi wannan gaskiyan, tana da ɗaci, tana da wari, tana da ɗoyi, amma sai mun faɗa. Eh, a za mu faɗa. Tafiya dai da gyaran fuska, in ba ana tafiya ana gyaran fuska ba akwai damuwa mala. Ah, wala akwai damuwa, akwai damuwa. Lawwasa addinin za a yi. Yawwa. Ku da ranan hutu sai ran da ƙasa ya bi kanmu. Yawwa. Ko a gyara, in aka gyara shikenan bakin mu ya mutu. Shikenan sai a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. An ji wannan? Yace fa huwa min jihati annahu akhadha min al-ja'd, ya samu addinin ta wajen Yahudawa ne saboda ya karɓa daga wajen Ja'ad bin Dirham alladhi akhadha an Abban bin Sam'an. Shi kuma Ja'ad ya ɗauki ilimin ne daga wajen Abban bin Sam'an. Walladhi akhadhaha an Talut, shi kuma Abban bin Sam'an ya ɗauki ilimin daga Taluta ne. Taluta kuma ibnu ukhti Labid bin al-Asam al-Yahudi, shi kuma ɗan 'yar uwar Labid bin al-Asam al-Yahudi ne wanda ya siri wa Annabi, masihirci ne. Wa akhadhaha Taluta al-Labid al-Yahudi as-Sahir, shi kuma Taluta ya karɓa daga Labid al-Yahudi as-Sahir.